الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Wannan shine darasinmu na shida a wannan littafi mai albarka, littafin Askari, inda muke a cikin babin taimama. Za mu tashi waya taimamu bi jami'i anwa'il arli, waya taimamu bi jami'i anwa'i wajhil arli. A shi taimama ana yi da dukkan nau'in abin da ke nau'in ƙasa, ma'ana tun daga ƙasan yashi, ƙasan burji, ƙasan filista, ƙasa mai taɓo-taɓo, duk dai ƙasa da take nau'i nau'in ta ana yin taimama da kowane irin nau'i na ƙasa, hatta saldi, har ƙasan faƙo ana yin taimama da shi. Wal ma'adini, da ƙasan ma'adini, irin wanda ake ciro ƙwaron da ake ciro dinari ko lu'ulu haka ko tantalayi, duka ana yin taimama da wannan ƙasa na wannan waje. Malam ta tagayyar an asalaha, har muddin bata jikita da ƙasanta ba. Misali, inda ake ciro siminti, a ainihin inda ake haƙo shi za a yi taimama da ƙasan, in dai ba an jirkita shi ba ne daga aikin ɗan adam, ya jirkita daga asalinsa, an sami wani chemical ko wani abu an jirkita shi. To in ba a jirkita shi ba, yana nan asalinsa, za a yi taimama da shi. Shine ya ce malami ta tagayyar, muddin bata jirkita ba an asaliha, ga asalinta. Wa yalzamul adima ad-dalabu, shi mutumin da ya rasa ruwa ga lokacin sallah yayi, to ya lazimta mishi ad-dalabu, ya nemi ruwan. Malam ya tayaqqanil adama, muddin ba wai ya sakankance cewa ba zai samu ruwan ba ne. Idan ya sakankance kwata-kwata ba ruwan, to wannan sai ya taimama. Amma idan ya tabbatar da cewa idan na je wuri kaza kafin lokaci ya fita zan iya samun ruwa, ko a wuri kaza zan iya samun ruwa, sannan kuma da sauran lokaci, to wannan ya lazimta ya nemi ruwan. Wannan shine. Aw yakun ala masafatin tashuqqu ala mislihi, ko kuma a'a, yana akan tafiyan da idan ya aiki da ruwa za ta tsananta akan misalinsa. Misali, yana tafiya, a tafiyan tana da wahala a gare shi. Misali, idan ya ce zai je nemo ruwan nan, wurin nan yana da nisa, inda zai je nemo ruwa wurin nan na da wahala. To saboda haka a misalinsa, saboda girma ya kama shi ko tsufa ko yarinta ko lalura, shi a samun ruwa, ya je wurin ya samo ruwa zai wahala shi. To tun da haka ne shi sai ya taimama. Shi ne yake cewa aw yakun ala masafatin tashuqqu ala misli, aw yakhafu talafu nafsin, ko yana jin tsoron halakar rai, inda zai je ya nemo ruwan nan akwai 'yan fashi a dajin. Idan ya je ɗebo ruwan nan, 'yan fashin nan za su kama shi. Ko kuma a'a, au malin, ko talafu malin, yana jin tsoron kuɓutar halakan dukiyar shi. Na farko akwai ɓarayi za su ƙwace mai dukiya, ko a'a, wani lalura zai kama shi da zai yi asarar dukiyar shi in ya tafi neman ruwan, to ya taimama kawai ya ƙyale ruwan. Wa yatlubuhul musafiru, shi matafiyi, mutumin da ke tafiya, ya nemi ruwa min rufqatihi, cikin 'yan karukansa. Kuna cikin tafiya a cikin mota ko a cikin wani abin hawa ko jirgin ruwa ko wannan, sai lokacin sallah yayi. To saboda haka ba ka da ruwa, to ka tambaya cikin mutane, da Allah akwai mai ruwa? An gane ko? Wala za mu shira'uhu, idan kuma baka samu ruwan ba, ya lazimta shira'uhu, ka sai ruwan, ka cire kuɗi ka sai ruwan da kuɗinka, in har ya zamanto cewa kana da kuɗin. Amma bi ma la yashfi malihi, idan sayan ruwan ba zai ƙi ƙasar da dukiyanka ba. Kana cikin tafiya, idan ka ce za ka sayi ruwa kai taimaka kai sallah, to kuɗin motan ka zai yanke. Saboda haka to kai taimama ka ƙyale sayan ruwan, saboda kar ka tafi kuɗin motan ka yanke a hanya, kana fama da a taimaka maka, a taimaka maka. Wa qubuluhu, idan aka baka ruwa kai sallah ka ansa, amma la qubulu samani, in aka ce maka ga kuɗi ka je ka sayi ruwa, a'a, ka ansa, ka dai anshi ruwan, amma ka anshi kuɗin da aka sayi ruwan. Wa kamaluhu, so mafi cikan taimama, shi taimama dai ana yin shi ne bidal bataini, ka bugi ƙasa guda biyu. Idan ka bugi ƙasa, ya ummu wajahu, ka gama dukkan fuskanka. Idan ka gama dukkan fuskanka haka da ruwa, ko ina ka shafe shi da ƙasa, to ka ga ya ummu wajahu kenan, ka gama dukkan fuskanka. Wa yura'il watarata, kuma ya kiyaye watarata, zuzan hancinsa nan, ina irin nan duk ya biya ya kiyaye shi, tabbatar da ƙasa ya samu wajen. Wai jajir ainihi, da kwarmin idanunsa nan, irin idanun nan mai kwarmi, duk ya bi ya tabbatar da wurin ya ƙasa ya shiga. Wa maulid an faƙata, da wurin cin abincinsa nan.
Ya tabbatar da shi ne maurin an fakata kenan, wurin cin abinci, ya tabbatar da duk ruwa ya sama. Saboda abin da yasa ana so idan mutum zai yi alwala ya saki leɓen shi kamar sakare, duka ruwa nan ya taɓa haka, mutum ya saki bakin shi kamar wawa, haka ake so. In lam yakun alai sha'ru, in dai ba akwai gashi ba ne a wurin bakin nasa. Wannan kenan. Waye dai sannan bugun ƙasa ne mai shafi hannunsa ilal murfaƙai zuwa murfaƙai, sai ya buga hannunsa ya shafa nan zuwa murafaƙai, shikenan. In ya shafa zuwa murafaƙai, yawa ta gare. Allah mansusi, a bisa abin da ya zo a nasi. Wa yanzu khatamahu, idan akwai zobe a hannun shi to cire wannan zobe. Wai kallilu, ya tsatsefe asabiyahu, yan yatsunsa duka wurin taimama ya tsatsefe su. Wajazahu Ibn al-Qasim, Malam Dan Qasim ya halatta taimama na ilal ku'aini, ya shafi ƙasa zuwa ku'i. Yanwi bi isbata salati, lokacin da zai taimama zai nufa cewa neman ɗaukewa hadasi, neman halastuwan sallah. La rafa'ul hadasi, amma ba hadasin ya ka ɗauke ba, yana da janaba, to saboda haka zai taimama. A'a, idan kai taimama za ka taimama ne domin neman halastuwan sallah, kana so kai sallah saboda lokacin ta, amma hadasin da ke jikinka na janaba na nan. Idan ka gama taimaman ka samu ruwa, sai ka je ka wankan janaba. Yawwa, la rafa'ul hadasin asgaru, bai ɗauke mai hadasi ƙarami ba kamar boli da yayi, wal akbar da babba. Shi dai wannan ya ba shi dama ne na halastuwan ya je sallah, shine wannan sawa'un daidai ne. Wala yajzu qabla dukuli salati, wala yajzu, shi taimama bai yi halatta a yi ta ba qabla dukuli salati, kafin cikan lokacin sallah din. Taimama ba ka yi ba kafin shigar lokacin sallah, domin yana iya wa ka yi taimama kuma ga ruwa ya zo. Ka bari sai lokacin ta ya zo sai ka taimama, sai lokacin sallan ya shiga ana nema a wuce sosai ka yi. Ya taimamul aisu awwaluhu, mutumin da ya yanke ƙauna tabbatar da ba zai samu ruwa ba, ta inda zai samu ruwa, to tun a farkon lokaci kawai ya tashi sallah. Shine ya taimamul ya isu awwaluhu, wanda ya yanke ƙauna da ba zai samu ruwa ba, ya taimama tun a farkon lokaci. Waraji, mutumin da kuma yake kaunan zai samu ruwa, yana ganin eh lalle nan da ɗan mintuna kaɗan ko awa kaɗan ɗaya zan iya samun ruwa, to akirhu, ya bari ya ƙarshen lokacin, in ya ga ruwan bai samu ba ya taimama. Wal mutaraddidu, mutumin da kuma ke kai komo yana ganin zai samu ruwa ko ba zai samu ruwa ba, wasu ɗau, to shi a tsakiyar lokaci sai ya sallah. Kaga ya kasa lokacin kashi uku. Mutumin da ya tabbatar da ba zai samu ruwa ba, kawai shi da farkon lokacin sallah ya yi taimama ya sallah. Mutumin da kuma yake ganin cewa zai samu ruwa ko ba zai samu ruwa ba, yana sa ran haka za a samu ruwa, to ya bari sai ƙarshen lokaci ya sallah. Idan ya ga lokacin zai wuce ba ruwa. Wanda kuma yake kan komo yake kwankwanto eh zai samu ba zai samu ba, to yi a tsakiyar lokaci. Wa wujudul ma'i, samuwar ruwa, ka samu ruwa qabla shuru'i, kafin ka shiga sallah, ka yi taimama za ka fara sallah kenan, sai ga ruwa an zo da shi, to yubdilu, ya ɓata taimama. Wa fi asna'iha, haka kuma in a tsakiyar sallah ne shi ma kana tsakiyar sai aka zo da ita, ya ɓata. Aw ba'da al-faragi minha, to in kuma mutum ya riga ya gama sallan fa ala ya za mu i'adata, to ba alzumta mutum ya sake yin taimama, ya sake yin alwala ya sallah ba. Ka riga ka gama sallah sai ga ruwa an kawo, to ba alzumta maka ka sake yin alwala ka je ka taimama ba. Illa man nasiyahu fi rahli, sai mutumin da yana da ruwa amma ya manta yana da ruwa a cikin tarkacensa sai ya tuna, to ko da yi sallah wannan ya ɗauko ruwan ya zo yi sallah. Wala ya jama'u farilataini bi taimamin wahidin, ba a haɗa farilla guda biyu da taimama ɗaya. Misali kai taimama ka sallaci azhar ka sallaci la'asar, a'a, ita taimama ba kamar alwala ba ne, sai dai duk sallah idan ta tashi na farilla kai mata taimamanta. Kai taimama ka sallaci azhar, kai taimama ka sallaci la'asar, kai taimama ka sallaci magriba, kai taimama ka sallaci isha'i, haka ake yi. Amma ba zai yiwu ka kai taimama ɗaya ka tashi ka sallaci azhar, la'asar, magriba ba, ba a yi haka, ba kamar alwala ba ne. Wannan kenan. Bi khilafin nawafili, amma saɓanin nafilfilu. Amma in nafilfilu ne kana iya taimama ɗaya ka tashi kai ta nafilfilin ka ko guda 1000 ne. Fi faurin, a cikin gaugawa. Au tabi'in lil farli, ko kuma nafilan da take bibiyan farilla. Misali kamar rakatan fijiri, za ka yi sallah asuba sai kai ta yi taimama, to ka yi rakatan fijiri sannan kai farilla. Ko kuma a sallar isha'i ne ka gama da taimama, ka tashi kai shafa'i da wuturi da wannan taimama, shine yasa ka dace maka au tabi'in lil farli. Yawa, ko kuma a sallar azhar ne ka gama, ka tashi kai nafila raka'a huɗu bayan azhar din. An gane ko? Wannan kenan. Wa fil fawaiti kaulani, to sallah da suka kuce maka, ana banka sallola kamar guda 10 ko sallan kwana 2 ko kwana 3 saboda baka sami ba, to in kai taimama ana ganin su wannan za ka iya yin sallolin da ake banka na farilla da taimama ɗaya, saboda fawaid ne sun riga sun kubuce maka, ba waɗanda lokacin su ya zo ba ne. Saboda haka wanda lokacin su ya kubuce, in ka zo za ka iya yin taimama ɗaya duka haɗa su kai. To a nan akwai ƙaulani, zance guda biyu. Wasu malaman sun ce eh, in sallah fawaid ne za ka iya yin taimama Ka sallace su gabaki ɗaya. Wasu malamai suka ce a'a, duk da fawa'itu ne, in dai na farilla ne, dole sai dai kowace ka mata sallanta, ka mata taimamanta daban. Kai sallah, ka tashi kai taimama, ka je kai sallah, ka tashi kai taimama, ka je kai sallah. Wannan kenan. Wa man adimal ma'a, to mutumin da kuma ya rasa ruwa fa, wasu ida da wajen da zai yi sallah, ga ruwa babu, ga ba ruwa, hatta kan da lokacin laruri, har lokaci na lalurin sallan ya wuce, to falmansusu abin da ya zo a rasa su da sallah ta lalace, ta faɗi. Mene, ta yaya za a ce mutum ya rasa ruwa ya kuma rasa wajen da zai yi sallah? Misali, a ce mutum ne a kada ya biyo shi, yana cikin kogi, masunci ne yana cikin kogi, shi kenan da yake cikin kogi sai kada ya biyo shi, sai maza ya kama wata bishiya cikin kogin ya hau sama, sai kada ya tsaya yana jiran ka sako, har ga lokacin sallah ya azahar ta yi, ba dama ka sako kai sallah, ba dama kuma ka samu ruwa, to har lokacin ta wuce, to ana ganin wannan sallah ta riga ta faɗi. Ko kuma a mutum ne zaki ya biyo shi, sai maza ya hau bishiya, to dai hau bishiya zaki kuma sai ya zauna a ƙasa yana jiran ka sako ya kama ka, ya tashi wuce, ya tashi wuce, bai tashi ya wuce ba har lokacin sallah fito ya wuce, zakin nan bai wuce ba, to ana ganin wannan sallah ta faɗa kanka. Wa ani ibn al-Qasim, malam Qasim ya ce yusalli, yi sallah, wai kali ya rama ta. Yawa yi sallah a saman, idan ya samu aminci dabban ya kubuce, sai ya zo sake rama sallan, yayi wannan sallan ko da ba alwala ba kuma yayi ta a tsayin da yake ta halin da za ta yi, yayi ta. Wa qala shabu, malam shabu ya ce shi kuma la ya kali, in yayi ta a saman ko da ba alwala ba kuma yayi ta da idanu, wato ma'ana da imai kenan, in ya zo bayan dabban zakin ya wuce ko abin da yake zo tsoron ya wuce, la ya kali, ba zai rama sallan ba. Wa qala al-asbagu, shi ko malam asbagu ya ce la yusalli, ba zai yi sallah ba hatta ya ji da ahaduhu ma sai ya samu ɗayansu. Maganan ma a ce sallah ko da idanu ko a gama arama, ya ce duk ba maganan wannan, ba zai yi sallah ba in ji malam asbagu har sai in ya samu ɗaya daga ciki. Me ɗaya daga ciki? Ko ya samu ruwa ko kuma ƙasan inda zai zauna ya yi sallah a ƙasa kenan. Saboda haka to in babu su kaga sallah ta lalace, ta faɗi kenan. Fasalin ya zo ya rabe mana la da babu iyaka la aqalla la haili ga mafi ƙarancin haila. Haila babu iyaka a ƙarancin sa. Wata macen kwana 3 hailanta ya ƙare, wata ya ƙare, wata 5, wata 6, wata 7, wata sati. Kan nifasi, yawa kamar jinin haihuwa ne, ba shi ba san adadin ƙarancin sa bai, yana iya yadda yake zuwa, yana iya tsayawa a kwana 20, wata a kwana 30 jinin ta ya ƙare, wata kuma sai ya kai 40 a jinin haihuwa. Ba kasaruhu, amma mafi yawan jinin haila tsananinsa kamsata ashirin yawan kwana 15 ne. Idan ya wuce kwana 15 haila bai ɗauke ba, to ya zama ciwo, sai a nemi magani, wannan jini ya zama istihala. Kama shuhuri, kamar mabayyana aƙalla ɗori mafi ƙarancin tsarki. Wata tabir limuta da atu, ita mutabada'a wanda za ta fara haila bata riga ta fara ba, ta lura bi a tarabiya da tsararrakinta kwana nawa jinin sai ke yi. Fa in tajawaza tuhunna, to idan ta ga a'a ita su yadda suke al'adarsu ita nata ya ƙetare, fa ruwayata Ibn al-Qasim, he a koma ruwaya Ibn al-Qasim bil mudawwanati a mudawwana. Ɗan uwanta abokan sa'o'inta su al'adarsu ila kwana biyar biyar yake yi ko shida shida ke ɗaukewa, ita kuma nata da ya zo sai tsaye ka. To dan Qasim ya ce a koma a ruwaya a mudawwana ta tamada ta yi ta zarce a kasaru mafi yawan shi ta gani zuwa kwana 15, tunda nata ya tsere ma ya canza ma yan uwanta kai in ya wuce kwana 15 to nan sai a nemi magani. Warawaya Ibn al-Wahabi, shi kuma Ibn Wahab ya ce ta yi saurare, ta zahiru, ta yi saurare bisa lasata ayyamin da kwana 3, ta ƙara kwana 3, to jini ya kwana 3 bai tsaya ba, to ƙara kwana 3 gaba, kaga shida kenan, bai tsaya ba, ta ƙara kwana 3 gaba, bai tsaya ba, kaga tara kenan, ta ƙara kwana 3 bai tsaya ba, kaga 12 kenan. To ka gani, ta ƙara uku, ta ƙara kwana 3 gaba, kaga in ta ƙara kwana 3 kaga 15 kenan, kaga uku uku so huɗu kenan. To idan aka yi haka uku uku so huɗu, uku so biyar, to idan aka yi haka idan bai tsaya ba, to wani kaga kai adadin kwana 15. To jina haila in ya wuce kwana 15 kowace ce ya zama ta lalura. Saboda haka ya ce ta wai tastaziru ta saurari bisa lasata ayyamin, tana ƙara kwana 3 malam tajawiz aka sahu, muddin bata ƙetare mafi yawan shi ba. Me mafi yawan shi? Kwana 20, 15. Waru ya arwaito Ibn Ziyad, taktasu takaitu ala awaidi hina wasu al'adunsu. Abinda ake nufi ta tsaya a al'adunsa kwana 7 ne, 8 ne, sauran ta nemi magani. Wa fi tajawazatil mu'tadati adatuha ruwayatun. To matar da kuma ita ta saba da al'adanta, ta san kwana 8 yake tsayawa ko 7, duk ta hailan ta bai wuce kwana 3 ko 5 ko 6 ko 7, sai ya ƙetare mata. To ruwayatun, akwai ruwayoyi a nan wajen. Summa an ce idan ya ƙetare mata daga wannan jinin, summa hiya mustahalatin, ta zamo mai jini istihala, tun daga yadda ta sani yana mata, amma ya ta ga ya ƙetare mata, to wannan ƙetare wanda ya zama istihala.
Ba haila ba ne. Wayya mustamiratu daharati, tana mai zartaccen tsarki kenan, sai ta yi sallah ta yi kunzugu saboda wannan jini, ta kama ibadan ta kawai. Illa an takuna mumayyizatin, sai dai in ta zama ita mumayyiza ce, tana da hankali, tana iya gane tsakanin jinin haila da jinin istihala. Fata amalu, sai ta yi aiki alama ta kaddama a wasu abin da ya gabatu, inda ta gayyuru dammi, lokacin da jini ya jirkitu, sai ta lura ta gani wannan jinin istihala ne, domin shi jinin istihala yana zuwa baki kiran ne saboda ciwo ne, shi kuma jinin haila yana zuwa yana tunkuɗin juna ne. To a nan ita in mumayyiza ce za ta iya gane wannan haila ne ba har yanzu yake tahowa ya ƙare ne, ko a wannan hailan ya ƙare duk da bai kai 15 ba, istihala ne yake zuwa. To kaga shine ce illa an takuna mumayyizatin, ne ita in mumayyiza ce ta riga ta gane tsakanin haila, tana da bambancewa tsakanin haila da istihala. Fata amalu, sai ta yi aiki ala ma ta kaddama a wasu abin da ya gabato, inda ta gayyaru dami, lokacin da ta ga jinin ta jirkita. Wa ba'dahu, bayan kuma jinin ya tsaya, sai ta fasilin, ɗorin fasilin tsarki ne mai rabewa. Jirgi jini ya ɗauki, ya ɗauki, ya ɗauki, sai kuma can daga baya ta ga wani jini. To wannan tsarki ba tazaran da aka samu, to wani jini ne na biyu. Wa man taqadda damuha, wanda jinin ta ya yanke, fa in kana sani, idan na biyun ya zamo ba ɗorin bayan ta yi tsarki ne sai ga wani jini ya dawo, to fa haila mu'ta nufin, wannan wani haila ne sabo kuma ba wancan wanda ake ciki ba. Ya zamanto za ta yi haila biyu kenan a cikin wata ɗaya, ya zamanto cewa wani haila ne sabo. Wa illa, idan kuma bai zamanto cewa an samu rabewa ba, yana ta ƙaruwa ne, fahuma hailatun, to wannan dai duka haila ɗaya ne. Wata lafaɓu, sai ta tattaro shi ta tabluga aksaru, har sai ta kai mafi yawan shi, shine kwana 15, sai ta haɗa kwanakin har ya kai 15. Bayin zada, idan ya wuce akan jinin kwana 15, fa musalatin, ta zama mai jinin istihala. Wata tasiru a nan sai ta yi wanka, wata ta yi wankan jinin haila, wata salli ta yi sallah, wata suma ta yi azumi ayyama in kida'ihi, a kwanakin da wannan jinin haila ya yake. Wato ɗau kuma mijinta zai iya takinta, saboda wannan jini na istihala ne, ba haila ba ne, ba zai hana kwanta da ita ba. Wa alamatu duhuri, alamar tsarki ga mace, ya mace za ta gane ta samu tsarki? Aljufufu, yake shiwon bakin farji, farjin ta zai bushe, zai yi fari, aure kasatu baila, ko kuwa wata ƙasa fara zai riƙa fito mata, wani farin ruwa zai riƙa fito mata, shi kuma wannan alama ne na tsarki. Wayan na wada ha, amma malamai an hana a taki mace kabla kusa da wanka. Mace ta yi wanka, ta samu tsarki amma ba ta yi wanka ba, mijinta ya je kwanta da ita, a hana. Idan ana kwanta da mace ba ta jinin isa, ba ta yi wankan istihala ba bayan ta samu tsarki, to yana kawo a haifi waɗannan yara zabaya ɗin nan. Fa in fa'ala, idan kuma ya aikata haka, asima yayi laifi, wala kafarata alaihi, amma babu wani kafara, amma dai yayi laifi kuma yana gadar da cuta, yana haifar, yana sa mutum ya kwashi cuta, saboda shi wannan jini da ke zuwa da ƙarshen nan ciwo ne. Wala basa, babu laifi mace in tana al'ada ko tana haila, bil istimta'i, ka ji daɗi da ita, biya aliha, da samanta, abin da ya shafi daga cibiyarta zuwa sama zuwa ƙirjinta haka duka ji daɗi da shi, amma dai banda ƙasanta. Shadda alaiha izaraha, amma ya zamanto ta ɗaura kyaftanta a daidai wurin inda take al'ada ɗin, amma samanta ka iya jin daɗi da shi. Wa tujbarul kitabiyatu alal ghusl, to mutum ne musulmi sai ke auren kafara al kitabi, sai ta hala, to altilasce ta alal ghusli, ta je ta wanka da zauji hal musulmi, saboda mijinta musulmi ne, ta je ta wanka. Wal hamilu, ita mai ciki, ta hili tana haila. Yazo da yawa za a ga wasu na mace yake tana ciki tana haila, to haka ne ana samun mace tana haila tana ciki. Fa in tajawazat adataha, to idan tana mace tana da ciki sai kuma ga haila ya zo mata, to fa in tajawazat adataha, idan ta ƙetara al'adanta ta san yana zuwa mata na yadda take in ba ta da ciki, to marfashuhuru, mabayyanin zance an Ibn al-Qasim, ga abin da ya zo ga Malam Qasim, in kana ba da salasata ashurun, idan cikin nata bayan wata 3 ne sai al'adan ya zo, bayan cikin ya kai wata 3 sai al'adan ya zo, tamadat, to ta zarce, jinin nan zai iya kaiwa ila kamsata ashirin har zuwa kwana 15. Za ta iya yin jini ma har ya kai kwana 15 in da cikin bayan wata 3 ne. Wa ba'da sittati ishirina, wa ba'da sittati, in kuma watan jinin al'adan ta zo bayan wata 6 ne, bayan cikin ya kai wata 6, to 20 ne yawan za ta iya sauraron jini har zuwa kwana 20. Al'adar ta zai iya kaiwa ma kwana 20 tunda tana ciki a wannan lokacin. Wa jira hal mugiratu, amma Malam Mugiratu ya gudanar da ita, wa Shahabu da Malam Ashabu sun gudanar da wannan mata majalar ha'ili, majalar mafakin majalar ha'ili, matafiyar matar da ba ta ciki. Ana ganin wannan mata sun ɗauke ta a matsayin matar da ba ta ciki saboda yanayin yadda jini yake tahowa. Fasalin ya zo da mana wa fin nifas, akan jinin haihuwa. Wasu yi mafi ingancin zance ana kasarar nifasi, mafi yawan jinin haihuwa dai Mu'tabarin abun lura ne bil awaidi, da al'adun mata. Malam tajawiz, middin bata ƙetare 60 ne yawman, kwana 60 ba. In ta ƙetare kwana 60, to wannan haila kuma ya zama biki, sai ta je ta nema jini magani kai ta wannan jini a nema magani, domin shi jinin haihuwa biyu ce kwana 60. Wa zahiru, mabayyanin zance, annal mutakallida, ma jinin da ya tsakaitu bainar wala'aini, tsakanin haihuwa guda biyu, mace ne ta haihuwa kamar tsakanin Hassan da Husaini, jini ya zo sai kuma ya ɗauke, to hailin wannan haila ne. Ana ganin wakila kuma nifasi, ko kuma ana ganin jinin haihuwa ne duka. Ta haihu, jini ya zo sai ya zo ya ɗauke, sai ta ƙara haihuwa, to sai wani jini ya zo, to ana ganin wannan haila ne ba jinin haihuwa ba ne, ko ana ganin a'a nifasi ɗin ne. Fata lumma ilai, sai ta taru a gare shi ma ba da hu abin da ke bayansa. Wata kalila ha'ilin as-sauma, ita mai haila za ta rama azumi da ta yi tana haila, azumi da ake binta, ta sha azumi tana jinin haila, za ta rama lassalata, amma ba ta rama sallah ba, shi sallah ba a rama shi. Wani fasa'i, ita ma mai jinin haihuwa, ita ma misulaha, misalin mai haila ne, za ta rama azumi amma ba ta rama sallah ba. Fi ma ya jibu, ga abin da ya wajaba, shi duka abin da jinin haila ya hana, shi ma jinin nifasi ya hana. Wa fi ne fi ma ya jibu, ga abin da ya wajaba, wa yau da abin da ya hana, wa ya juza kuma da abin da ya halatta. Duka abin da alhaila ya hana, nifasi ya hana. Abin da haila ya halatta a yi shi, to shi ma jinin haihuwa shi ma yana neman wannan abin. Wallahu alamu, Allah ne masani. Za mu zauna kwana a nan, za mu tashi a kitabun salati darasinmu na gaba. Wannan shine ƙarshen wannan darasin namu na wannan sati insha Allah. Allah ya samu dace. Assalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa sallam taslima. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.